Shahannai mukaddamai da sauran muridai iri na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya yi mu halitta kuma ya yi mu mutane kuma ya ba mu musulunci kuma ya ajiye mu a cikin tutar kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin haƙƙinta: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Mun gode wa Allah da ya ajiye mu a cikin al'umma manzon Allah kuma ya zaba mana daga cikin waliyai, ya zaba mana jikan manzon Allah shine a Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda wannan zama munasaba ce ta haihuwarsa da mu gode wa Allah saboda irin abubuwan da muka samu ta ƙarƙashin wannan wali, wanda Allah ya ce: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Idan kun gode, wallahi zan ƙara muku. Allah mun gode da ka ba mu maulan mu Shehu Ahmad Tijjani, wanda an tattauna da mu a cikin tarihin Shehu Ahmad Tijjani. Shi ne Shehu Tijjani, kamar da aka yi magana, ka ji kana ƙaunarsa alhairi ne na duniya da lahira, ballantana ka karɓi ɗariƙarsa. Idan ka karɓi ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani, kana da ceton manzon Allah. ‘Ya'yanka maza da mata suna da ceton manzon Allah. Iyayenka suna da ceton manzon Allah. Sirkanka suna da ceton manzon Allah. Matuƙar babu munkiri a ciki. Ya tambayi manzon Allah, kai ka faɗi kaza, ya ce ne na faɗi kaza. To da yawa mun ga zamanin da wasu ma inkari suke akan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki. A'a, mu masoya Shehu Ahmad Tijjani magana muke akan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Shehu Ahmad Tijjani yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili, musamman wannan babban salati na Jawharatul Kamal sunan Sayyid Rijali, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a fili, ya lakkana masa, ya masa imla'in wannan salati na Jawharatul Kamali, wanda ba a taɓa karanta Jawharatul Kamali kafa bakwai ba sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya halarci wannan guri da ruhinsa, kuma mai gani ya gan shi wanda Allah ya so ya gan shi. Sannan da alkhulafa'ul arba'a su bayyana lokacin da ake karanta Jawharatul Kamal. Lallai muna da babban arziki. Kuma a cikin halifofi na Shehu Ahmad Tijjani, Allah sai ya zaba mana Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sahibul faidati, wanda Shehu Ahmad Tijjani ya yi bayanin ta cewa faida za ta zo a yayin da mutane suna cikin tsananin kunci, cikin abin da suke ciki, kuncin sanin Allah, kuncin rayuwa, ba kuɗi da yawa, ba sutura da yawa, ba abinci mai daɗi da yawa, ba motoci, ba jiragen sama ko na ƙasa, ba jiragen ruwa, babu komai na jin daɗi. Amma a zuwan Maulana Shehu Ibrahim, Allah sai ya sako wannan abu. A wannan haƙƙin Shehu Tijjani bin Usman yake cewa: faiduhu qad amma hatta nala kullul anami, qad sara barran wa bahran baina hayawanin wa jami, fi futuhin wa kushufin wa fununil ilmi nami, wa fi mulkin wa malin fa umru kulli zami. Idan muka ɗauki waɗannan abayatu a taƙaice, cewar zuwan Maulan Shehu Ibrahim da aka ce yi magana a kansa a taƙaice, tun da ba sanin sa ne ba, baba ya kwaranyo babu fi mulkin wa malin, wato yake cewa faiduhu qad amma, faidan Maulan Shehu Ibrahim ta game komai, faidun qad amma hatta nalahu kullul anami, har dukkanin anam, kullu ma su Allah fa huwa anam, duk abin da ba Allah ba shine anam. Dukkanin halittar Allah ta samu failar Shehu Ibrahim, wato a sandararru da masu motsi, fi futuhin, cikin buɗi, wa kushufin, da kuma wato kashe fuffuka, a ga nesa ta zo kusa, wa zamani fi makani wa zamani fi makani.
Allah ya faranta.
Lokaci ya zama guri ɗaya, yanzu lokacin yake zama mana guri ɗaya. Kana magana, ɗan Amurka yana ganin ka, ɗan Japan yana ganin ka, ɗan Kotono yana ganin ka, ɗan Kyawari yana ganin ka. Wannan zuwan Maulana Shehu Ibrahim aka samu.
Da cewar duk abin da aka samu asalinsa daga sayyidina Rasulullahi ne, bai wanda Allah ya bashi. Saboda haka fi futuhi wa kushufi wa fununil ilmi nami fa fi mulkin wala mushawar Islami wa sarat rana sai ya kwaranyo cikin mulki. Mulkin nan idan ka ɗauki dimokuraɗiyya a yanzu, wani irin mulki ne na faiba. Da su waɗanda suke mulkin dimokuraɗiyya a yanzu, kamar ka ɗauki kansila ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa, wasu su daga ciki ba mulki suka gada ba, 'ya'yan talakawa ne. A lokacin sai dai a sa su aiki su je su noma a gonar sarki ko gonar hakimi. Amma yanzu sai ka samu duk girman sarauta tana ƙarƙashin ofishin ƙaramar hukuma. Wannan fara fi mulkin to ilmu mulki ya gama ko ina da zuwan da shi wa malin. Haka dukiya, za ka samu waɗanda suke riƙe da dukiya mafi yawa a yanzu za ka samu ba gadar wannan dukiya suke ba, wani al'amari ne da ya kwaranyo daga faiba ta Maulana Shehu Ibrahim. Fi mulkin wa malin, wato wafunonin ilmi nami, kuma fannin dukan ilimi ci gaba kullum suke yi. Ga abubuwa na technology ana ta shiga. Allah dama ya ce wal khayla wal bighala wal hamira litarkabu wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Duk wannan zuwa ne na Maulana Shehu Ibrahim. Saboda haka akwai malamai da yawa a gurin ya kuma abin da zan yi jan hankali a kai ƙwarai da gaske kamar da muke a irin wannan munasaba. Lallai wannan arziki kada mu yadda wannan tuta ta tsaya a iya hannunmu. Wajibi ne mu kula da ainihin ƴaƴayenmu da waɗanda Allah ya haɗa mu da su daga wanda suke abokanmu ko almajiranmu an yi gwari-gwari, mu nuna musu wannan harka ta ɗariƙar Tijjaniya. Ba wani ba ki kira ɗariƙar Tijjaniya ba sai lazumin safen nan da lazumin yamman nan da wazifan nan da zikirin juma'an nan, sai wanda Allah ya azurta shi a bashi al'alƙaru tarbiyya a wurin mai sahihin izini, ba wadda za ta sa mutum buja-buja da sunan ɗariƙa ko ba ɗariƙa ba. Shi yasa Maulana Shehu Islam tun farko ya gaya ma abu da nasa yake cewa wa talib murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan malliku nafsaka fala tudabbiri wa kun kamayyitin dawaman tukhbiri. Sai ka bincika, ka bincika, sai ka samu jagora, wato khabiran masani, nasihan mai nasiha, kamila irfanin mai cikakken sanin Allah, imaman salihan wanda ya san a inda ake a giya ɗaya, ya san a inda yan abun hawa ya ji ake sa masa giya ta biyu, ya san inda ake sa giya ta uku da ta huɗu, in akwai mai biyar ma warka mai su Allah na tallahi a dai karasa. Saboda haka akwai inda ake zuwa hawa dole a dawo hadiya. Wajibi ne a yanzu mai kan mu kiyamun laili, lokaci yayi a yanzu. Masu haushi duka ƙarfin su ya kare, muryarsu ta ji sashe, sun gama haushi, saura mu na ciki. Yana da kyau mu daɗa riƙe wannan lamarin da himma. Saboda haka ina yan uwa matasa na zawiyoyi, waye ake yin astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum guda 10 bai zo da'irar wazifa ba, bai canza, bai kyauta ba. Ballantana wanda zai zo bayan an gama istighfari 30. Wani abu mamaki sai an fara salatul fati zai zo, wani ma sai an gama salatul fati zai zo, wani sai an na wani ya zo sai ya gum. Allah ya saka wa Alhaji Malam ɗan gidan Shehu Malam Mudi Sargai ce wani kuma yana da'irar wazifa ya ga ana yin buɗe baki sai wani kuma har aka gama shi ne ya duba, sai kuma ya duba wannan wanda ya shiru, wallahi wannan bai yi ba, wallahi wannan bai yi ba. To da yawa wani sai ya zo ya gum, ko me ya gano wallahi alamu ba. To saboda haka ne ita wannan tafiya tafiya ce kamar da shi masu karje magana, wato tafiya ce ta tawaku, ba da awar kashafi ko da awar wani abu ba, kawai kai dan Allah ko aiki ne na yi dan Allah. Wal taku khashi'an akha tawadu falasta bil wabini fi taqawi. Yana cewa la tatakabbar la akhi la tahsuda wa la turahi bal ila haqiqida wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumharin aw fi da'atin nashab ma'asiyatun turu dhillan khayru wa ta'atu turu kibran sharru. Wannan abubuwa duk ake gaya mana. Saboda haka lallai mu kiyaye da waɗannan lazumoka namu da wazifa, kada mu dinga barin lazumin safe ya haɗu da na yamma, ko na yamma sai ya ce safiya, ko kuma wazifa wata zama biyan da ta kauye wani da yi wasu ya rada ta ce gobe ta ce. Da abubuwan da Duk wani abin da za a ce musamman talakan Najeriya a yanzu wai yana cikin walwala ne, a zama dai haƙuri ake yi. To mu dawo mu tare ga Allah. Kuma kada mu yadda wani abu ya kawar da kanmu wani abu. Shawar Allah ta'ala ya ta wannan ma jafani fi kulli jahuli rabbatu bi dawri fi kulli khalil wa sayyartu al hashmi mu'ayyidi wa dhaka anisi bala kulli zamili. Yayin da wanda ya jahilce ni ya mun jafa'i, to ni wanda ya mun jafa'i ya jahilce ni, to masoyin nawa ma in ya zo zai ɗauki hankali na daga abin da nake a janibin manzan Allah, shi ma ƙyale shi nake yi. Wato wai kamar a ba mutum wani lissafin wani kuɗi ne za a ba shi albashi, a ce wanda ya fi kuɗi a Najeriya, ya baka minti 30 ya ce duk ƙwayar carbi ɗaya idan ka ɗauke ta ka ajiye ta a wannan mai zagin naka, ka san makiyinka ne. To idan masoyin ka zo ce zan ɗauke ka da hira ka daina wannan aiki, to wannan masoyin naka ya koma makiyinka. Saboda haka duk wani abun da yanzu za mu kasance a ciki, mu kasance mun da riƙe wannan da ya ta a cikin ta komai yake, kuma a cikin jami'in wazifa komai yake, kuma a cikin jami'in kamar komai yake. Saboda haka yawa muna kira da mu riƙe wannan aiki, mu nuna wa ƴaƴanmu, mu nuna wa matanmu, saboda mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya tsare mu daga dukkanin haɗari na zamani. Allah ya raba mu da da'awa ta ƙarya. Allah ya raba mu da kashafi na ƙarya. Allah ya raba mu da ifsha'i sirri a kamar sai da Rasulullahi. Shi ma da yawa Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya kara masa faibi a kamar sai da Rasulullahi. Zan takaita saboda yanayin ga iyayena malamai da yayyena. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi wal haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah.